Barka da zuwa tashar tsakar gida.
Sama M Inuwa za ta yi aure ta daina TikTok. ‘Yan Daudu na ƙara karaɗe kafar TikTok. Ga dukkan alamu jaruma Sama M Inuwa na shirin yin bankwana da masana'antar Kannywood da ma dandalin TikTok. Domin kawai yanzu har jarumar ta bayyana daina yin TikTok ɗin sakamakon wanda za ta aura baya so, kamar yadda ta faɗa a wani bidiyo da ta wallafa a shafinta.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu, masoya da abokan arziki, al'umman TikTok gabaki ɗaya. Ina yi muku fatan alkhairi da fatan kowa ya tashi lafiya, Allah Ubangiji ya sa ka, amin. Masoya da abokan arziki na TikTok gabaki ɗaya, ina yi muku fatan alkhairi, ina yi muku bankwana daga yau ɗin nan. Ni Sama, wala jikina rawa yake. Ni Sama M Inuwa na daina yin TikTok. Insha Allah rabbi daga yau ɗin nan na daina yin TikTok. Sai ina jin kaman ba ni ba. Na daina yin TikTok. Wanda zan aura ya ce min baya son TikTok in daina kuma tun daga yanzu. So yana so in daina yin TikTok in tun daga yanzu, yana son abin ya shiga jikina tun kafin lokacin biki. Kun ga dole in bi umarnin shi. Yauwa, sai magana ta ƙarshe. Ina roƙon alfarma duk wanda na yau ba daidai ba, in ko mace ko namiji, dan Allah dan Annabi a yi haƙuri a yafe min. Kun san shi ɗan adam ajizi ne, tara yake bai cika goma ba. So idan akwai wanda na yau ba daidai ba, dan Allah dan Annabi a yi haƙuri a yafe mini, a yafe mini, a yafe mini. Sai maganan account kuma, shi wannan account ɗin nawa na TikTok. Zan yi ƙoƙari in ga na sha kan shi ya bar ni in ci gaba da yi, idan kuma ya ƙi, shi kenan baya na iya na haƙura. So idan da ko wanda yake son account ɗin nawa zai iya min magana ta comment section ɗina, zan ba shi kyauta. Ina godiya.
Tun kafin nan ma dai, Sama ta wallafa wani bidiyon akwatunan lefe inda take bayyana akwatunan aurenta ne. Sai dai daga baya ta cire hotunan. Sai dai mafi akasari jarumai sun sha zuwa da labarin aurensu, sai daga baya ya zama hira. Wanda hakan ya sa mafi yawanci sai dai a ji an ɗaura auren jaruma.
Da fatan Allah ya tabbatar da alkhairi ya sa a yi da mu.
Game da batun 'yan daudi da ke ƙara mamaye manhajar TikTok, abin sai ƙara ta'azzara yake, wanda hakan ba ƙaramin barazana ba ne ga tarbiyyar al'ummar Hausawa da Musulmi. Domin manhajar ta zama wani wajen dandazon matasa, kowa da irin abin da yake zuwa da shi. Da fara ma dai, wane ne ɗan daudu? Ɗan daudu dai mutum ne ko mace namiji ne da ke kwaikwayon shiga da magana gami da rangwada irin ta mace, wanda suke sana'o'i irin na mata kamar sayar da abinci ko aiki a gidan abinci, ko wasu ma har fulawar lalle da kwalliya da kitso suna yi da sauran ayyuka na mata. Wasu koyan daudin ba su tsaya a nan ba, sukan ba da kansu ana lalata da su don a ba su kuɗi kamar yadda mata ke karuwanci. Wanda wannan ya sa wasu ke kallon duk wani mai rangwada da siffanta kansa da daudu ana neman shi, wanda kuma ba haka ba ne. Domin wannan harkar ta neman maza, wayanda ba sa daudin ma wasu sun fi wasu 'yan daudin yi, don wani ma in ka ga kamalarsa ba za ka ce ko mace yana kulawa ba. Da kuma siffa ta nagartattun maza, amma kuma ana neman sa kamar yadda ake neman mace. Wani kuma kan siffanta da daudin amma ba a neman su. Hasali ma har aure suke suna hayayyafa. Daudin su ta tsaya kawai iya siyar da abinci da siffantuwa da mata. Wasu kuwa halittar su ce take zuwa a haka tun daga haihuwarsu, yayin da wasu kuma tashi a cikin mata suna ƙanana ke sa su tashi da wannan yanayi na mata. Amma idan sun girma ba sa shiga harkar daudu ko siyar da abinci ko shigar mata, balle a kai ga wancan mummunan abu. Sai dai a maganar su da yanayin su kawai za ka ga sun siffanta da mata. A taƙaice dai, ba duka masu siffan mata ne 'yan daudu ba, ba kuma duka 'yan daudu ne ke ba da kansa ana neman sa ba. Kowa da layin da yake zaɓa da zai bulle masa. Wannan lokacin da TikTok ya zama ruwan dare, masu irin wannan siffa su ma ba a bar su a baya ba wajen baje kolin su, wasu na tallata kansu, wasu na nishaɗi, wasu na faɗace-faɗace da hayaniya kamar mata da dai sauransu. Mafi akasarin waɗanda ake tsangwama a TikTok game da jifansu da kalmar ta daudin, za a ga sun ba da gudunmawa wajen sawa a kira su da 'yan daudu, ko daga shigar da suke ko rairayen da suke, wanda ko da waƙa za su bi, Yawanci sun fi bin baitin mata. Wasu kuwa har kirari suke su 'yan daudin ne a bayyane. Ga kaɗan daga waɗanda aka fi jifa da kalmar ta daudin a dandalin na TikTok suke kuma mai da martani.
Ke kin gama awar na same ta a Legas a ɗakin ta. Ita ce fa shugaban 'yan solan nan ta mata. Billahi lazi nake gaya miki. Mu'awiya in gaya miki ta faifaye jiki, ta kwalkwale jiki, ta kirawo ja. Wallahi in gaya miki 'yan mata ne tirama ɗakin ta. Business ɗin suke yi.
To ai amfanin zunubi romo, in ba ta bi ma Allah sai ya tambaye ta me amfanin su. Ai gwara ta sai da su ta rabar da su.
To ai ni kuma abin da ne tunani, kin ga ita Mu'awiya ƙawata ce fa, girma ya zo mata gaba ɗaya, duniya ta riga ta mana ruku'un dila, me ya kamata a yi? Ya kamata a koma ga Allah a saduda.
So assalamu alaikum 'yan ƙasashe da dama, 'yan Nijar, ga ni babbar karuwa na faso.
Ewe.
Ni ce mai zama da ɗan zamna da uba.
Dole.
Kuma kakan ma in zo ba na hana shi ba.
Tas.
Saboda akwai 'yan canjin ka. Ya ku masu zagin 'yan Dauda a TikTok, ku ɗauki hannu fa. Saboda sai da mu ake zuwa kuma sai da mu ake
Ayya.
Dan Allah dan Annabi kai haƙuri ka yafe mu, dan Allah dan Annabi. Gurin guntsun gutsun uwarka. Dan dirmin durin uwarka, tsarin wasan ka ce ni, dan fata tsinin gutsun uwarka, dan ceren uwarka.
To, yau na ga karen in ji matar da yawa, subhanallahi, ku tashi a wuri na zai mutu. Wannan wani irin fata ne muguwar yarinya, kashe ni take so ki yi kenan. Wace miki na da HIV? Yarinya nan rufan asiri. Kar ki rufan tona min dan uwarki. Kuma HIV da take kira ni ba zai kashe ni ba. A garin gantalanki na yawon ta zubar da kika gama tallata kanki duniya ta ganki, ni ba ki isa ki samu followers da ni ba. Kuma HIV bi iznillahi ke zai kashe ba ni ba.
Assalamu alaikum, Aisha Aisha, ina kwana, ina gajiya, ya aiki, ya gida, kwana biyu. Sakon gaisuwa ta ɗan zigirar wato Aisha. Ina gaishe ki Aisha Aisha. Ya masoya da abokan arziki da yan uwa, to duk ina gaishe su ɗaya bayan ɗaya Aisha Aisha. Ya gida, ya aiki.
Alawiya, yar gidan wakili, ke ce ke zagi na ni yar batu ba. La ha ilaha illallah, ta zagi aminin uwarta. Da uwarta muka zauna fa a ƙasan gada fa. La kai Alawiya, ke ba diya bace. Amma ba komi. Ke wakili ya san ni ko wace ce. Kuma sannan uwarki ta san ni ko wace ce yar batu ba. Ke Alawiya, duri ya fasa kuɗi yanzu kin fara sama 'yan Daudu ido. Alawiya, kin ban kumiya. Wallahi kin ban kumiya. Kin zagi aminin uwarki.
Assalamu alaikum. Yayan uwana ƙananan tsinanu da ƙananan marasa kunya masu aras ɗin wahala. Ba na yi, ban saba ba kuma ba zan ba. Dubi ni man ya daga sama har ƙasa. Na ci biredi na riga na yaga leda. Billahi allazi la ilaha illa huwa, yar uwa baki tarihin rayuwa, kar ki tsaya ki sai da asarancin ki a iska. Ki nemi kulli.
Sunanki.
Ki nemi kulli. Menene kulli? Ko ba harka ta bili ba, bili ai hauka ne. Ki aras da waɗanda za su dunkula su baki, ki harka ta arziki ta mutunci.
Ayiri shege tsinanne ɗan karuwa ɗan jikan karuwai yake tsinanne kai. To kai an gaya maka cewar in ba ɗin Dauda a duniyan nan akwai ci gaba ne a rayuwa don gutsun uwarka ɗan shegiya ɗan talakawa ɗan matsiya.
Assalamu alaikum jama'a, ga Izabariya tana yi muku fatan alkhairi.
Hi jama'a, thank you, na gaishe ku. Sunana Zabariya. Kamar yadda kuka sani, na muku fatan alkhairi.
Sai da ke.
To ba guri mun cika.
Kutumar bara uba, gaskiya ban iya hawa ce mu.
Atamar guza ki je ki sako wando, ba na san rashin mutunci nan gurin, wajen mutunci ne ba wajen rashin mutunci ba.
Gaskiya.
Hai uba shegiya matsiya ce ai ga da tafiyar kafa. Ba na san rashin mutunci da rashin adalci. Ya dinga yawo da dan pant.
Gaskiya.
A gurin fati na ina birthday ana abu na mutunci.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Al'umman TikTok. Na fa gode kowanne ina ganin comment ɗin shi na zagi da sharri iri-iri. Wata ta ce mace ce ko namiji, wata ta ce ruwa biyu ne wannan ko menene. In ce ito na gode wa Ubangiji ni ruwa biyu ne, an ce ine wa Murja Maula ko? To wallahi wallahi na fi ƙarfin Umma Murja Maula. Soyayya ce kawai wallahi, kuma shi so gaman jini ne, babu ruwan shi da maula, babu ruwan shi da rashin maula. Kowanne ina ja mai kunne a TikTok, masu cire bidiyo na suna posting Instagram, Facebook, WhatsApp, wa'insu har a DP domin neman followers. Duk zan ci kutumar bura uban kowanne daga ciki don kutumar bura uban shi.
Assalamu alaikum, au Allah, haye. To, na gaba yayi gaba, na baya sai labari. Dan ubanka, dan uban ubanka, dan uban da ya ci uwa uwarka. Na ce ka duba page ɗina koko na ci ka duba ma abin da na yi. Ɗan tunkiya, ni ɗan daudu ne, kai kuma ɗan karuwa ne, ka san da uwarka muke zuwa karuwanci. Ni ke biɗo mata maza suna cinta suna ba ta naira 50 50. Ka gane? Ni ka biɗo ma uwarka kwastomomi, ni ka kawalcin uwarka. Ana baka ne, ana ba ta naira 50 50. Kai jaki irin kama ka isa in yi jamin da kai, ka dube ni sama da ƙasa, ba abin da na rasa. Munafuki dabba ɗan akuya. Ɗaya ɗaya zambi ku, ai ba kai ɗaya ba ne. Ɗaya ɗaya zambi ku, akwai wata karuwa.
Magana ana ci na ba wani magana ba ce, ashe dama ana ci na kenan kuma sai manya kenan suke ci na. Wannan ba ma magana ba ce, ka ji malam. Ok, kana so kenan in gaya maka ana ci na ko ba a ci na? Dan ƙarshe. Kau. To malam, abin da zan gaya maka, abin da zan gaya maka, abu ɗaya ne zuwa biyu zuwa uku. Wallahi wannan ba ma magana ba ce in gaya maka, wannan ba ma magana ba ce ka tambaye ni wai ana ci na ko ba a ci na. Wannan yanzu kai tsakanin da Allah magana ce kake mini, wace irin magana ce? Wace irin magana ce wanda tsakanin ka ka tambaye ni wai ni in gaya maka ana ci na ko ba a ci na? To abu ɗaya ne zan gaya maka. Ka bibiye ni a bidiyo ta gaba zan gaya.
Coko, gaskiya ce zan gaya maka. Wani abubuwan da kake duka bayi ba ne ba. Yaya mutane su rinka maka comment kin banza kuma ka rinka ba su amsa? Duk wanda ya zage ko kuma ka gaya maka comment da bai kamata ba ka hau bidiyo, kai blocking kin shi mana. Wannan kanka ne kake zubda mutunci ba kan wani ba. Kai kake zubda mutunci ba wani ba. Liƙa ga kwanakin ba magana da kaiwa. Ta aka da aka tambaka aka wanda maka wannan tambaye baka yin blocking kin shi, ta kai arewa da babu talauci. Ƴan Dauda talakan ba su ci uwa ba masu arziki yawa. Dauda mece ce Dauda da? Wata sana'a ce Daudin? Mace ce ko namiji? Haba ce ko da Allah ka kana zuba kanka mutunci ko uwarka ta mutu ko shekara ba ai ba ka rinka janya mata zagi. Wannan ai bai kamata ba kai ma da Allah da Annabi. Duk wanda ga ya maka comment din banza ko kai blocking kin shi ba ana abu ba ne. Haba da Allah.
Sai dai da dama malaman ba su fiye yin wa'azi ko faɗakarwa kan masu wannan lamari ba. An fi tsawatarwa ga masu neman maza, wanda baya ga haka ma shigar mata ko siffantuwa da matan ma haramun ne, in dai ba larura ba ne aka halicce ka. Wanda kuma hakan ka iya sawa wasu su yi sha'awar harkar, musamman ganin abin kamar abin dariya. Wanda kuma ba ƙaramar barazana ba ne ga tarbiyyar matasa masu tasowa. Da fatan Allah ya kiyaye mana imanin. Wanda kuma shiga harkar daudin ga matasa kan bayi ga neman mazan ko kawalci ko wani aikin alfashan daga ƙarshe. Da fatan Allah ya tsare mana imanin.
Ina zaune kawai na ji a gidan rediyo an ce wai za a ringa kama yan daudu.
Labbaiku, da wasu da Bobrisky ai ta ishe su. Ni bakina da goro. Ana wannan kidnapping tsakanin da Allah, wai gwamnati ta sa doka wai a kama yan daudu. Ana wannan ƙasar kai ka ci bala'i da masifa.
Har an sa hannu.
An ta kai ba ta aka ba wai bakina da goro.
An kai takarda an sa hannu.
Ta aka ce an sa an ba da motion. Ga motion can da za a kai. Yanzu a je Zamfara tsakanin Allah shekan je wallahi wallahi wasu kwastomomi na suke zuwa in sun zo Kano sai ya kwari sai a tamfofi da shaddodi su tafi. Wallahi tallahi sun gama sai kuna suke siyan abincin an sha ruwa. Wallahi wallahi an yashe su. Washe gari yan uwan sun zo Kano su ma sari suka ce ina suka zo wannan jiya suka kwana. Na ce i bakin nan na Zamfara. Yace wallahi an tare su mota guda an yashe matan maza sun gudu. Yanzu ina arziki.
Gaskiya.
Na nutsu da manzon Allah ku kawiwi na dinga saboda ga ni ga su ranar kuna suka sha ruwa suka sai abinci na ne musu da plantain suka ci suka sai abubuwa na a kasuwa sun gama sai su rigi cip amma wallahi wai an ride su wai an tare su. Na ce gani gani mutanen yanzu suna can a hannunsu aka ce wallahi sai na ji fitsari ya yanke mini. Wallahi ba daɗi muke ji ba. Sai dai kawai dai mu rufa dai mu abin nan. Ani Allah mu dai ga mun ji in za a kama a kama amma a ringa haɗa biyu a haɗa da yanki da na ce mega da take neman abincin ta kullun neman halal ɗinta take yi ban san wasu ba duk inda mega take neman halal ɗinta take yi tsakanin da Allah neman halal ɗinta take yi. Ga wanda za su yanka ka su kashe ka su karɓi kuɗi a gaban iyayenka su kashe ka kuma a nemi sulhu da su sannan a biya su. Jama'a ku duba wannan al'amari Tsakani da manzon Allah, tsakani da Allah fa, mu musulmai ne, mun san fa daidai fa. Ko da fa muke hantsi fa mu haka Allah yi mu fa. Haka muka tashi fa, ba wai yi muke wai dan ra'ayi ba, haka Allah yi mu. Ba wai yi muke dan ra'ayi ba, tsakani da Allah. Yanzu da nan da ƙawata ta je siyan doya a kasuwa, kasa soya ta dawo. Yanzu riba ne a sako da kayan masarufi an ki, tsakani da Allah. Gaskiya ni wannan abu ya min yawa. Magin yanzu nan cingan wallahi zan saya na zara 20, alhalin da ni a nake siya. Ga abin da ya dame mu ya dame mu, kaga kayan masarufi sun sama, ga watan ibada, watan Ramadana, watan ibadar Allah. Ba a taimaka talaka ba, a taimaka musulmin Allah duka ba. Eh, tsakani da Allah. Sannan kuma ga harkar tsaron nan muna kullun karkar, gwara ma mu nan Kano da sauƙi, amma kaga wannan yankin yammacin Najeriya nan, arewa maso yammacin nan, wallahi suna cikin jafa'in rayuwa da suke nufi ba.
Gaskiya.
Wallahi ni uwar karuwai ce da uwar ɗan daudu. Wallahi na riga na ci biredi na ya ga leda. Wallahi wallahi. Dan haka ni bana gudun amarya balata na yan kaita. In an ce za a sa doka sai in koma kuma gwaggwaro. Ai bana gudun amarya balata na yan kaita. Daga haka ban kau ba. Assalamu alaikum. Bayan wana ƙananan bai dai yi. Sorry. Ba wata ta ce ba ta so in ce ƙananan tsinannun nan, to manyan tsinannu. Suna na dai Tafiya ta nemi kulli.